Man guga?
Arau take.
Man guga?
Arau take makama zafi.
Dama kaman ka san kai nake nema.
Ni ɗin.
Kaman ka san kai nake nema a zuciya na tun shekaran jiya.
To ga inuwa mu ɗan zauna.
To bismillah.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Iko Allah, kaga wani kuma da ya ƙoshe sai da sauran.
Eh, ka san ga ci ba tsayi.
Ko?
Eh, ya lamarin gari.
Ya gari. Gari ga ma a ciki.
Dama gaba ɗaya inda ka san an mana ɗaurin demin minti.
Gari ya da wani tam.
An ɗaura gefe da gefe tsakiya a ture.
Ina arau take?
Gani guga.
Wato lamarin garin nan sai ɗan garin nan.
Eh, he ɗan garin nan mu da muke ɗan ƴan garin ma ga ta ɗaure mana.
Wai kamar ni a garin nan, kamar ni a ce muna yan garin nan a ce wai aiki, wai ni na siriri ba za a bani aiki.
Kuma ba za a baka aiki ba.
Wai na siriri.
To ga gari ya mana ɗaurin demin minti.
To yake so mi?
Ya ɗaura tsakiya, ya ɗaura gefe da gefe ga mu a tsakiya a ture.
To yanzu me shawaranka?
Eh to, na ɗan yi wani nazari.
Eh,
Me zai hana tun da ni ɗan malam ne jikan malam.
eh,
Ka san duk wasu abubuwa dabaru ne tun da na karantu.
ƙwarai kuwa,
In na ja aya na fasa na saki sharbi a ƙasa.
ƙwarai kuwa.
Kawai in ce kaza na gani taurari sun nuna min kaza. Kawai shi kenan a sauke mana ‘yan kuɗi mu canza riga mu hau mota.
Kuma gaskiya ne saboda ba zan manta ba ka zauna da Malam Adamu Dolo.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa, kaga dole za ka iya wannan.
Eh, yanzu ba taurari a ƙasa.
Ni kuma abin da zan yi, duk wanda na je na neman taimako, ko neman haihuwa ko neman wani abu ni kuma zan kawo shi.
Eh, eh, ko wata ce tana neman aure bata samu miji ba, ka ce akwai jikan malam.
Ko wata ce ko mace ce, a kawo ta. Wato ɗan jarida, idan mace tana buƙatar miji, ko tana buƙatar haihuwa, ko tana buƙatar ko ba ta son kishiya, mu dai kawai ta kawo ta zo gurin mai aiki.
Eh, eh, haka yake.
Kuma abin da ya sa na san zaka iya nan, saboda ka zauna da Malam Adamu Dolo.
Eh, eh, haka yake.
Kenan ka san Malam Adamu Dolo shi ya dafa mu addu'o'i tun muna Lagos.
Ƙwarai kuwa, tun muna Lagos ta yi, haka ya yi.
Tun kafin tun muna yawo. To wannan shawaran taka ta yi. To wannan tsarin yayi. Wala haka za mu yi.
To madalla. To yanzu ya za a yi guga mu samu jama'a.
Arau take.
Eh, guga,
Idan maganar talla ne ko kana neman jama'a to kaka damu baka da matsala.
ba mu da matsala.
Da an sa shi Zumar Arewa TV da ke kan YouTube.
Eh.
Idan muka je can awwal ɗan jarida za ka ga yadda ake yaɗa abu. Za ka ga yadda mutane suke tururuwa suna zuwa yadda ka sa ana taron Arfa.
Da an tallata, ana watsawa, da an latsa, shikenan kowa zai gani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Zumar Arewa TV. Ni zan wuce.
To a huta lafiya, a huta lafiya.
Sai mun haɗu. Eh, sai mun haɗu.
Man guga, sai mun haɗu.
You again come? Me ya kawo ka nan? Oya kama kunnen ka. Kaya zallan kwado, kama kunnen ka. Kama kunnen ka nace ma. Oya, muje. Muje. Juya, come back again, come back again, come back again. Oya, muje. Come back, come back, come back, come back again. Come back again. Come back again. Oya, juya, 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 juya. Juya muje. Juya muje. Oya, juyo, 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 juyo. Oya. Daga nan guraren. Oya, juya. Juya, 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 juya. Juya nan guraren. Juya. Oya, sake juyawa, sake juya.
Wannan me ya faru?
Ba za ka.
Wannan ofisan da ke gani ba shi da mutunci ko alama.
Kuma
Wai shi ba ya san yana ana zuwa gurin yashi.
Kuma
Zai iya harba mutum har lahira akan yashi kana ganin shi ana.
Ta wannan kuma shi ta shafa.
Oya, ka juya na ce ka idan ka je ka dawo da kanka. Ka dawo da kanka na ce. Ka dawo da kanka. Oya, come back. Ah. Zan sake kama ka, za mu haɗu da kai, za ka dawo ka same ni, ba dai ku ne dama ba, kun addabe ni, shikenan. Zan je in samu maman yanzu in same ta in ji dama ita take ɗaure musu gindi ai. Yara shikenan iyayenku da an ce ku zo ku yi aure ba sa.
Ba kai ba ne.
Me ya faru?
Wallahi baby yanzu ba ka so na ko dai na maka wani abu ne wai.
Me na yi to me yanzu me na yi?
Ka duba fa dan Allah ya kamata a ce bikin nan namu yana zuwa.
To na ji dakata dakata da hankali. Kin san fa ina son ki.
Ba wani nan a da dai ba.
Ina son ki. Yanzu na zo shekaran jiya, jiya na zo, kuma yau gani na zo.
To me ne?
Kullum kike so in zo ne?
Ni dan ta ne ai kullum safe da rana ai baka san wani abu ba ma.
Na.
Ka ga daren da muka yi aure?
To karki da.
Ka ga dai ana cewa wai ana sati to ni sai kayi wata baka fita ba.
To shikenan yanzu ya ake ciki?
Ina ake ciki kuma?
Ya ake ya labari. Na zo zan je ɗan nema. Kin ga auren yana tasowa, an yi aure kuma yanzu ba inda za a ce a zauna ana. Ko ba ka.
Ni wallahi dan ta ni ba abin da ya dame ni zan iya cin soyayya na.
Haka.
Ne? To shi kenan ba matsala. Ba damuwa. Kenan.
Kama alƙawari.
Kar ki damu, hankalin ki ya kwanta. Sai wani kawai. Eh.
To ka san ana ta gyaggyara ni
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka san umma na fana ciki.
Gaskiya ne, na yarda, na yarda. Gaskiya ne.
Na yi na gajiya.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau.
Ka zo lafiya? Ya su umma? Sannu.
To zo in baki sa. Wannan akwai alama akwai ɗan matsala. Shi wannan? To akwai aiki da za a miki sabo a kai.
Don Allah, za mu yi magana yanzu dai kai.
Wallahi sai kin hau bita. Kin ke ta tsara a garin nan.
He, ai ko in dai ko hakan ya faru kai ne a hannun dama na.
Na gode, na gode.
Na gode sosai.
Ki je kai ba.
Shike.
Ki fa gaya mata in ta dawo kai kika.
Insha Allahu. Insha Allahu yaya.
To.
Na gode.
Sai an jima.
Su bari.
Haba.
To menene?
Ni ban son ka tafi haba dan Allah. Wai kai ka ƙosa da ni ne?
Zan dawo gobe. Zan dawo gobe.
Haba da.
Zan dawo gobe.
Kama alƙawari.
Na gode.
Bye bye.
Yawwa.
Ka shiga hannuna. Ƙawata, ban baki labari ba. Kin san ranar mutumin ki ya zo kuwa?
Don Allah.
Wallahi in gaya miki, ai ni kin san halina. Ba ni da kyau a raina ya ɓaci. Kin san tun ranar da na je na gan shi da wannan yarinyar nan mara kunya? In gaya miki ya ga raina ya ɓaci, ya biyo ni. Haba, haba wacce irin yana ta min magana haka. Kin gane ai.
Eh.
Na ce dalla malam dakata. Ni ba sa'ar ka bace, amma na gaji da abubuwan da yake mun kwana biyu na kasa gane mai.
Menene ya faru?
Wallahi yanzu sai irin lokacin da ya ga dama yake zuwa min, to sai ina tunanin ko irin ya samu wata da sauransu. Kin ga dai da yanayin rayuwar mu ai ba haka muke yi ba.
To ko baya cikin gari ne?
Waye bai san mu da shi a garin nan ba. A'a wallahi yana nan cikin gari, wulaƙanci ne dai kawai yanzu ina ji baya so na ne.
Ai dakata ki ji. Nawa gogon da ya min haka, na samu ƙawata ta kai ni gun wani malami.
Ki bari dan Allah.
In gaya miki nan da nan yanzu ko wulaƙanci baya mun.
Ke ni ma ko zaki haɗa ni da shi ne dan ni na kasa gane kanshi kwata-kwata, wallahi na kasa gane kanshi.
To
Ki haɗa ni da shi ni ma a shawo min kan gogon nawa.
kuma aikin shi kamar yankan wuƙa haka yake.
Ke ki bari dan Allah.
Wallahi.
Hey, ba ni sha.
Ne na kuka fito lafiya lau, na gajiya. Ina za ku?
Wallahi baba ta zo gidanmu ne, shi ne nace ta zo ta raka ni gidan su Ladidi a ɗan min kitso na yi tsinke.
Ko me yasa baki faɗa min ba tun ɗazu?
Wallahi na manta ne.
Wannan kuma ƴar gidan waye?
Wata ƙawata ce ta zo daga can bayan layi.
Can suke gangare can ko?
Eh, eh.
To abin da nake so ki gane. Me sunan ina kullum ina jan kunnen ki. A riƙa lura saboda ni na yadda da faɗa miki wataƙila za ki faɗa mata gaskiya. Me sunan ina kin ga yanzu mun fito daga taro ne can.
Ana faɗa mata.
Har da gidan talabijin nan da aka yi sabo na Zuma. Har da gidan talabijin nan sabo sun zo wajen taron. Ana jan kunnen mutane akan a riƙa wanke hannu. Me sunan ina take wanke hannu ba kya son ki ji wannan ita. Me sunan ina me sunan madalla.
Baba ai ni ma zan wanke.
To saboda haka kar a daɗe.
Na gode.
Maman naki tana gida ko?
Eh tana gida.
To kada a daɗe, kada a daɗe. Yawwa, dawo lafiya, kada a daɗe.
Ni ƙawata.
Madalla.
Allah ya so ni baban bai ji ba?
Ni na ɗauka ma ya ji ai.
A'a wallahi bai ji ba. Ke mu dama magana mu. Ƙawata na ce miki maganar wurin bokan kika ce za ki kai ni?
Zan kai ki mana in kina so.
Dan Allah, wallahi ko ina so.
Allah.
Ai ko yau ma mai ci.
To amma dai ba yanzu ba, mu je mu gama kitso sannan sai mu.
Sai sa nake son ki ƙawata. Na gode to mu je.
Salamu alaikum.
Walaikum ah, mai anguwa.
Allah taimake ka.
Barka da na gajiya mai anguwa, lafiya lau, ya aiki, ya aka da jama'a.
Allah taimake ka. Lafiya kalau. Ya jama'a, ya himma. Alhamdulillah.
Madalla, madalla, ina ka fito haka?
Madalla. Ai na biyo ta gidan ne.
Eh, eh.
Tunda na ga ban ganka ƙofar gida ba. Na ce to duk yanda aka ka shigo cikin
Wannan haka yake, ka san in na zo nan bakin fadama nan ya fi min daɗi.
Gaskiya ne.
Sai in shimfiɗa tabarma duk abin da aka yi aka aiki ya gama mu zauna. In na sallami ma'aikata nakan ɗauki dogon lokaci kafin tafi gida.
Gaskiya ne. Kai, ai ranka ya daɗe.
Wallahi kuwa, yawwa.
Shi yasa muke alfahari da kai.
Allah sarki.
Saboda a garin nan namu gabaki ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Yadda ka ce mu damƙi noma kuma shine tushen arziki.
Eh, ƙwarai da gaske. Wannan gaskiya ne.
To ranka ya daɗe shi sa ni kaina kaga da noman nan da kiwo In dai na je in ka je gidana dai ba za ka rasa 'yar akuya ɗaya ba da kuma ɗan noman da nake taɓa.
Ai in ka duba 'yan bokon zamani da suka yi bokon suka yi bokon suka gane noman.
Eh.
Duk wani wanda kake jin ya riƙe wani mukami na gwamnati mai ɗan ƙarfi sai ka je yana da gidan gona.
Gaskiya ne wallahi.
Rabin shi noma, rabin shi kiwo. Da zaran wani hidima ya taso a gidan shi baya saye a kasuwa.
Gaskiya ne.
Sai dai a kama kawai a yi.
Gaskiya ne ranka daɗe. Gaskiya ne ranka daɗe.
Kuma jiddadin ta yaya za ka ji an ce wannan akwatin sanyi ne suke ajiyewa ko da yaushe sun sai sa an yanka an zuba a cikin akwatin sanyi.
Eh, an zuba a ciki.
Ai abin da ake kenan. Ai ba wani abu da suke sai wannan abu.
Gaskiya ne. Wato ranka ya daɗe.
Wallahi ake. Eh.
Babban abin da ke damuna da al'umma.
Haka ne.
A ce ku bi doka da oda, mutane ba za su bi ba.
Ba za ka gane halin da ake ciki ba. Lamari irin na al'umma sai haƙuri.
Ai.
Domin duk yadda ka kai ga yinka da son a yi maka abu ba za a yi yadda kake so ba.
Gaskiya ne.
Yanzu bari in faɗa maka wani abu. Duk kiran da ake masu irin kira-kiran da gwamnati take yi cewa a gyara, a yi wannan, a yi wannan, wanne ne kaga suna yi?
Babu.
To, don haka sai haƙuri, al'amuran mutane haƙuri za a yi. Yanzu abin da nake so dama da ku, dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi ba.
Gaskiya ne.
Sannan a nemi shugabannin addini, malamai da kuma ‘yan uwanmu shugabannin addini na mujama'u.
Haka.
In aka haɗa, aka yi magana sannan da masu kuɗin gari ko kuma manyan gari a haɗa da su. Domin su manyan gari da masu kuɗi an aka haɗu aka yi magana shine za a samu maslaha akan abubuwan da ake nema. Amma in ba a yi haka ba, to ba za a samu abin da ake so ba.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe.
Hanyar kenan tunda gwamnati kullum kiraye kirayen da gwamnati take yi in ba a yi haka ba to menene mafita?
Duk fa abin da ya taso akan gwamnatin nan yake faɗawa.
Eh. To ya za a yi?
Yanzu kaga an ce abu doka, su gwamnati sun faɗa muku a matsayin ku na manyan mu.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Kun zo kun faɗa mana, mun je mun faɗa ma al'umma, amma sun ƙi bin wannan doka.
Ƙwarai. Sosai. Shi ya fi komai sauƙi.
Kuma kaga fa in abu ne ya taso, ce mun akai hatta wannan dan abu kai hatta a banki in ka je gurin da ake dangwala gurin ɗebo kuɗin nan.
Eh. Wajen dangwale, eh.
Shi ma ƙila wani ya zo ya dangwala wanda yake ɗauke da wannan abubuwan.
Ƙwarai da gaske. Bankin nan na cikin gari, can na cikin gari da muka je, sai da muka ɗaga hannu aka zuba mana wani abu tsirrrr wani abu muka wanke hannuwanmu.
Haka. Eh.
Muka shiga. Shi wanda muka je wajensu a ciki da takunkumi, da safan hannu. Sannan yanzu abin ma ya wuce haka manya-manyan magabata, manya-manyan shugabanni sarakuna. Kowanne bayan takunkumin da aka saba yi na sarautan akan yi na ciki.
A turan ka daɗe wannan wani irin annoba ce. A ce abun yadda ka san ya fi son dandazon jama'a.
To in abu ya zo ba sai Allah ba. Ka san kowane masara ke zira wani nashi tafi da takunkumi yake.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To.
Mai anguwa ni ba ma wannan yake.